An kama 'yan China da suka kulle 'yan Najeriya tsawon wata 4 a Abuja. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu 'yan ƙasar China su biyu bisa zargin kulle wasu 'yan Najeriya, inda suka kwashe wata 4 suna tursasa su yi musu aiki a hotel ɗinsu. Mutanen sun kwashe tsawon lokaci suna yin aiki a hotel ɗin na 'yan China da ke unguwar Jabi a Abuja, babban birnin ƙasa Najeriya. Amma ba a hana su shiga ko fita ba sai watanni 4 da suka wuce, lokacin da annobar coronavirus ta yawaita a ƙasashen duniya. Rundunar 'yan sanda ta shaida wa BBC cewa sun kama 'yan China ne bayan an kai musu tsegumi cewa sun tsare 'yan Najeriya 10 a hotel ɗin ba bisa ƙa'ida ba. Ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da aka kulle ya shaida wa BBC cewa 'yan Canan sun hana su fita daga hotel ɗin ne saboda tsoron kada su kawo masu cutar coronavirus. Sai dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta yi bincike a kan lamarin sannan ta ɗauki matakin da ya dace. Wannan al'amari dai ya sa 'yan ƙasa Najeriya tofa albarkacin bakinsu, musamman ma akan wannan rahoto da jaridar BBC ta sanya a shafinta na Instagram, inda mutanen ke bayyana cewa Allah ya wadaran naka ya lalace. Wannan irin abun kunya har ina a ce 'yan ƙasar waje su shigo ƙasarmu suna bautar da ma'aikata 'yan Najeriya? Shi kuwa Official Aliyu cewa yayi, Allah ya isa mana wallahi, shugabanninmu ya kamata ku ɗauki mataki akan irin wannan wulaƙancin da ake mana mu 'yan ƙasa, ana fifita 'yan ƙasashen waje fiye da mu 'yan ƙasa Najeriya. O, Allah dai ya kyauta. Muhammad Baban Kowa ku cewa yayi, muna jiran mu ji labarin da BBC za ta binciko mana akan hukunta waɗannan 'yan ƙasa China. Ita kuwa Nafisa cewa ta yi, sai ka ce garin ubansu, to Allah ya kyauta. Abdulkadir Mi cewa yayi, lallai ya kamata hukumar Najeriya ta hukunta su inda an tabbatar da suna da laifi. Shi ko Tanko Jamil cewa yayi, 'yan China sun fi 'yan sanda gaskiya akan wannan lamarin, don kuwa aiki suka ɗauke su kuma sun amince ne shi yasa aka kulle su ba tare da an basu sun fita ba don gudun kada su ɗauko cutar coronavirus su kawo musu hotel ɗin. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin jin cikakken rahoton da za mu kawo muku akan hukuncin da za a yi waɗannan 'yan China da ake zargin su da yin garkuwa da 'yan Najeriya har tsawon wasu lokuta.